Shugaban ƙasar 'yan dambe nan.
Shi a
Don haka shi bai damu da wannan sarautar ba, amma mu tsaya mu yi maslaha wa junanmu. Sai na ce ma kai Alasan wan Alasan ce in ban mai buga, ni ce kai haƙuri, inda ba a kama na aka kai ni Birnin Kebbi ba, an ka wulaƙanta ni ba, dan ban maka buga. Ban bakin ciki a ce yau na bari matsala ɗaya ce ta ba arewa.
Shi ne damuwa.
Ya ce ba matsala, ya za a yi? Ni ce in dai magana ta kuɗi ba su gama mu da kai ga ku gaba ɗan ku. Ni ina yin dan bana da in yi suna, ba wai ina yin dan yanzu in samu kuɗi ba.
Ka ce
An ka zo ya ce Allah ya ba mu sa'a. An ka zo dai ana ta izawa dai lokaci ya ce ya bari. An ka zo an ka ci damban nan, nuba Alasan miliyan 1, nuba wata man miliyan 1, nuba Jiniyo Ramadan 700,000, nuba wata Mamman buhun shinkafa guda, nuba Alasan buhun shinkafa guda, nuba Jiniyo Ramadan katin taliya biyar. An ka ban kwara biyar nan, kwara biyar nan cikin gidan da bai kyautar da su. Faɗa man ko dan ba an kai ƙarshe an ka zo an kai na yadda cikin su sinabi, wallahi sinabi ga lokacin, wallahi wallahi sun kaddara ɗaya na ɗebe.
Sai ka bige wani.
Duk wanda muka taka bai sai dai kaddara. Kaga da an ka zo kuma mun haɗa kan mu ɗaya so ai waɗa ba, ai waɗa ba, kuma muka ce kuma Allah ba mu nasara, kuma ni musu abin suka so. To waɗa mun ko dan mu suka yi waje, waɗa mun cikin su wa za a bari ya ba wani na, waɗa mun gudu ma da kudu, wani na za a ban mai ce ba da miliyan 1.
A wannan lissafi da kai, sarki, a kuɗin da ka ba su, mutane na cewa kayi adalci sosai, duba da cewa idan aka kiyasta kyautar da ka samu da motar nan dai da saura, wasu suna cewa ai sarauta ɗaya kai ta da ita, kuɗin duk ka riga ka
Gaskiya kayi
To mota yanzu tana nan aji, ni tun da kai ta gida ko kallon ta banyi, tana nan aji. Kuma tsakanina da Allah da Annabi Umma da an kai man ajo ban zo da 20,000 gidanmu ba. Da an kama man ajon, tsakanina da Allah ban zo da 20,000 gidanmu, amma farin ciki na yaran su yi mun biyayya nan, kuma na nuna masa dan halal nake. Kuma har yanzu alhamdulillah yaran nan muna da babu wani zan kira in ce wani kai mun kaza, ce ba zai ba. Wani in zo ina neman ka ko kuma in kira ka kake baka ɗauka, ƙarya ne.
Yanzu sarauta, wani guri gare ka a damben gaba na sarauta in ya ƙara fitowa?
A ni dan Ni na bari.
Shin za ka shiga ko ba za ka shiga ba? Ba za ka ƙara yi ba?
Ni dai ina watar ina ba su shawara, Alasan, a wutan Mamman, Jiniyo Ramadan, a yi kullum da yaran za su tasowa yanzu su yi tsaya su yi maintaining ɗin rayuwarsu, su tsaya su yi employment ɗin rayuwarsu. Dan yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe sai ka sa ka gaji, ko da lokaci ka yi an riga an gama da kai. Su yi maintaining ɗin rayuwarsu, su yi maintaining ɗin jikinsu. Allah ya gwada mana lokacin damban sarauta ya zagayo su shiga. Idan na ga ina da hali, ina iya masa rakiya. Idan na gaban da hali, sai in ce na haƙura, ni ba zan iya bugawa ba. To na ga yara na tasowa, ga sunan yara na tasowa, matasa masu ƙarfi, masu jini a jika, ko ba gane ba, kuma akwai yaran da ka bani respect, ka gane? To sai in jaye in ba su wuri, su kuma su ta yan Allah ya ba su. Dan ina fata idan na aje su kuma na cikin su ya samu, ko Alasan ko Jini, ka duk wanda dai Allah ya ba gehen Jamus. Matsala ta ɗaya ta ba arewa. In kuma Allah ya kawo ƙarshen ba ne ta arewa, sai mu Allah haka Allah ya so, sai mu yi mu hari gaba. Allah ya ƙara kawo mana gwani wanda zai ƙara ci mana abin. Ka san damban sarauta.
Akwai gurma da suna nan suna Sarauta, gurma da suna nan suna ta cika baki, yan damben su da supportan din suna cewa shekara mai zuwa in za a buga damben sarauta, sarauta tana gurmaɗa.
Tashe daban. To a inda ba yan bakin ciki na ba.
Ku ba ku da bakin ciki ɓangaren ku?
Ai matsalar bakin ciki mai yan kallon, akwai yan bakin ciki ciki.
Yanzu misali, kana ganin kamar yadda kuka sulhantar da kanku da kai da sauran su Alasan da su Auta Mamman, kana ganin idan gurmaɗa ne, yan damben gurmaɗa su ba za su tsaya su wa kansu wannan sulhun ba?
Shekarar farko da aka to don mai sarauta, wadda Dogon Kyallu ya bar ma Dogo Mai Takwasara, wadda ya ci gwab, nawa ya ba Dogo? Wai nawa ya ba Dogon Kyallu? Ko naira? Aka ƙara dawo, aka ƙara murƙushe Dogo, aka ƙara murƙushe.
Wa ya gaya ma bai ba da kuɗin? Tunda ba gaba gare ka an kai ba, kuma baka san sirrin su mutum.
Wallahi bai bashi Wallahi A ai za ka yi tun da gaba gare mu suka faɗan, ai gaba gare mu suka faɗan.
To amma ina ganin kamar shugabanni suke shiga su yi sai da al'amuran su ce idan wani, idan ka ci za ka rage ma wani, za ka ba wani kaza, za ka ba wani kaza.
Ba magana cewa Duniya a gurma da kaf, duk duniya gurma da kaf ɗin mata makuta, babu wanda zai waɗi ya cika ya ce zai yi ya yi in ba Alhaji cikin da ya kallo, in ba Alhaji ya kashe ankari ba, shi zai ce ma kai kai, kuma ya ce zai ma, kuma ya maka.
Cikin 'yan
To shi ma ɗin dogon ɗin shi in ya riƙa ɗin dole yake ƙarya ce malam. Kuma lokacin da za a zuwa damban sarauta, damban gasa na za ka aje tarihi da ɗiyan ɗiyan ɗiyanka, sai ana musu zuwa. Yanzu lokacin da aka yi damban nan, babu Dogon Isiya?
Akwai shi.
Ga wani na ana ce mai ko aka ce mai ko wani dogo ko Sangami Sangon.
Sangon.
Ba bayan nan ba. To akwai yan damban gasu nan.
Ko wannan dogon dogo, Allah na sa mara jina bai jin magana, sai toshe kunnuwa ne ya shiga damban.
Amma hana hage nan.
Amma so a hana mai damban. Yanzu akwai, wallahi wannan damban shi hito da shi. In bai wannan damban ba, uban wa zai sani ne?
A kafin wannan damben dama yana
Na riƙe da Allah bai suna ka ba ya isa.
Sarauta, ka tuna min fa akwai ƙalubale gare ka fa nan gaba. Kaga sangon nan? Kaga ɓannar da yake mugu?
Ya kai musu ne.
Ɓangaren ku na Jamus nake magana.
To da wa ya kawo ɓanna? Faɗa mai mutum.
Da ɓangaren kudu.
Faɗa mun tsaya. Duk wannan mu faɗa mun wanda bige.
Gwannan ku ya bige Salaka.
To.
Ba gwani na ba?
Gwani na.
Ya yi ma ɗan zakalkala yau da gobe a Lagos.
To.
Ba gwani na ba?
Gwani na. Ne jiya ko?
Eh? Ai sarauta, ina kama lisawa ma in gaya ma kila sai lokaci
To mu tai shi tsaya, abin da ka so da kai. Ya bige mun Alasan.
Ai ina jin kuran bai da Alasan.
Ya bige mun Alasan.
Bai bige Alasan ba.
Ya bige Autan Mamman.
Ina jin koyi ban saba da ba.
Ya bige Junior Ramadan.
Ban saba ganin damben su
Ya bige Ayi Kullun.
Dama su a gaban mu.
Ban ga damben su ba.
Shin ya bige so da Akwai aiki gaba ne.
A ni ban saba ganin damben su ba.
Kuma ni na ji shi son gwamnati yana cewa yana jiran Alƙanin Bello.
Shi zangon?
In na ji na cewa yau an Alƙanin Bello ya zo Maraba zai dabi da shi.
Ya ce
To ai ni abin da ka so shi, abin da ka so gane, ni da na ɗauke shi, ni babu ruwan lamari don duk abin da ya kai ban taɓa sa shiga cikin sabgata ba. Amma ni abin da ka so gane, ina da littahi wanda in nisa mutum sai ya nemi Maraba garan. To kuma a lokacin da ya ce na son damba da ni, ai shi kenan na riga na gani na ankara, amma ni a lokacin ban kawo shi a lissafi na ba.
Saurara. Amma yanzu ka sa cikin
Amma yanzu ba yana Lagos ba?
Shi na Lagos.
Yana Alaba. To babu damuwa. Sako ya zo ga Alƙanin Bello.
Ya kai yadda ake son
Yawa, ya kawo inda ya kaso a Songom. Sai ina ganin ka ƙara malaman ka kuɗi, kuma ka koma gida ka yi addu'a don haɗo mu da kai. Ina ganin ko ka faɗi ko in faɗi ko ka nemi suna kai su.
Yana Lagos kana Tafiyar yan mintuttuka Ko ba haka ba?
To Lagos ɗin ai ɗayan gaya ma. To ai Lagos Ni bari in gaya ma, kayan in ware zuwa nan garin Lagos na ware zuwa, kuma Lagos ɗin gidana ce, ba a ɓace ni ko ana ɓace ni. Yadda ya gana yana da masoya Lagos, ina da masoya Lagos, ina zaune zan kai mai ziyara. Ai abin da yan damban ba su iya, abin da ba a yi da yan damban ya ce na jiran kai zuwa inda kake. Ni yanzu da cina nema na, inda bai zo Lagos ba da sai dai ya gani. Wai inda bai zo Lagos sai dai ya gani Maraba. Kaga yanzu ya zo ba mai sai yana gani na Asabar, yana wai yau Asabar ta wuce.
Misali Sarauta.
Yana gani na Lahadi ko Monday, ko wani lokaci yana gani na.
Kamar yadda ka buɗe baki ka ce ka ji saƙon shi kuma ya zo inda ake buƙatar ya zo. Sannan yanzu nan gefe ga ciyaman Dan Maliki yana jin mu, duk da dai ba mu haska shi cikin kyamarar mu ba. Ciyaman, me zaka ce akan wannan al'amarin? Sarauta yana son dambe da sangon tunda kowa yana neman wani yanzu. Kamata ya a ce kawo mutanen duniya alƙawari irin ranar Monday ya kamata a ce ka samu su dambe irin ko na 100,000 na
Ni abin da ka so tsakanin jihar Lagos da jihar nan Ogun, ai akwai wasa.
Ogun.
To, za mu haɗa wasa tsakanin jihar Lagos da jihar Ogun. Za mu ɗauki 'yan damben mu guda biyar, su kuma za a samu na 'yan damben su guda biyar.
A je da
Za mu je da ni da shi za mu haɗu, sannan za a haɗa sauran duk kowa da kowa, sannan a zo a yi dambe. Za a yi dambe tsakanin nan da nan, sai mu ga abin da Allah zai yi. In kuma bai yiwu ba, ni ina iya zuwa Lagos, saboda kaga a yanzu Lagos bai taho kan banza ba, kuɗi an ka bashi. Kaga babu dalilin zai zo nan ga a sami kuɗi. Don abin da mu tsama juna mu adalci. Amma can inda ya ganin kamar can kira wushi an kai, ni sai in je in je mai can, ko a samu kuɗi ko ka a samu kuɗi, ni dan bai kawo ni, ko da ma duk wanda ya sani ai dan bai kawo ni. Kuma in ya bige ni suna zai ni, kuma in ya bige shi ba suna zan yi ba.
A in ka bige ka kai suna ai hima mai lokaci ne yanzu.
Gawa?
Yana lokaci.
Ba kuwa bisa wai da mutum ya to ni bala'in da na sha shi kashi cikin kashi 100 ko bige ne bai suna. Ni yanzu wazan bigewa in suna don girman manzon Allah, wazan bigewa. Ni ba san wani zan bigewa ga harkar da bai suna ba. Kamata ɗaya in ban dambe an aji.
Yaron irin yanda yake bige-bige sarki, lalle kai da sunanka, amma in ka bige shi kuma gaskiya tsakani da Allah sunan zai ƙara ɗauka, zai ƙara kai wani mataki.
Yanzu in zan yanzu zan yi sunan da ban taɓa yi ba can da.
A kai suna, amma za a ƙara cewa sarauta ya bige wani yaro mai lokaci.
Yanzu wani suna wani suna Aya, yanzu wani suna zan yi wanda ban taɓa yi ba.
wanda ake gani ya ɗan bai faɗi ba.
Ni wanda ba lokaci nake ba, ni zamani nake. Ka gane?
Kamar dai sarki garkuwa ke.
Yau.
Yanzu dai bari dai mu takaita tattauna nan. Yanzu sarauta, a wasan ku da za ku buga yau, duk da na ce Me za ka gaya ma 'yan kallo na duniya dai da sauransu baki ɗaya? Akwai tambayar da na so in ma tun ɗazuwar da yake lokaci ya tafi ban yi ma ita ba. Zan dawo baya, zan dawo cikin inda muka wuce yan abun nan. A ranar da ka ga kana ta bige bigen ka cikin garin Ogere, ka biye kowa da saura, har kana zuwa ɓangaren Gurmaɗa da ko ina ka ce ba kowa. A ranar da garkuwancin da ya sauka cikin garin Ogere, ya ka ji?
Wallahi daɗi ne jiya.
Hankalinka bai tashi ba?
Wallahi ko da ya zo nan, ko da ka hanyar zo, ni ina so in cin mai. MD ya hana mun zuwa. Saboda lokacin da ya faɗi wannan In cin mai can.
Ta iska mai ina? Can inda yake?
Can Abuja. Sai ta ɓare tashi ta yi in inda nake. Haushin da ya bani cewa na tsoro ne, ni shi ban haushi. Amma ni da duk wasu abubuwa da nake da wasu ɗin da wani irin zahirai da wani bi nake yi, iyayen gida ne, saboda ina tare da iyayen gida ne kuma suna so na, kaga duk wani abu ya kamata a ce ka aje shi. Sai ni ɗauke shi ma muna ɗan wasa da dariya muna yi. Amma sai na ga yana magana, wai yana magana cewa wai ni ina tsoro ne. To ni kuma tsoron da ka son ni in mun kai dambe da shi, in ni cin mai can mun kai dambe da shi, ya yi min to in mutu. Za mu yi dambe da shi ko nan ai na je na magana cewa za mu yi dambe Asabar, za mu yi Lahadi. Ni ai ba ka nace ba za mu yi Za mu yi dambe Asabar yau.
A nan garin.
Gobe Lahadi za mu yi dambe da shi. Lahadi ko Attanin za mu yi dambe da shi. Talata za mu yi dambe da shi. Laraba mu yi dambe. Alhamis mu yi dambe. Juma'a ba a tsaya, Juma'a a yi dambe. Sai rana kuma Lahadi kaga a cika sati ɗaya. Din da shi mun yi kare jini biri jini. Sannan sai a raba damben. Kuma kullum abin da ka so ƙungiya kullum ta sa kuɗi. Tunda ya ce bai dambe sai da kuɗi. Kullum ya tabbatar da duk maza mu yi dambe kuɗi.
Yanzu sarauta, kana ganin jikinku zai jure wannan wahala? Ai sati guda ana dambe kullum ba kwata.
Noma na kai Ƙauye na hito. Duk wanga ilimin da Allah ya mun ba sa tsammanin Allah zai mun ba. Lokacin sai dai na ga wasu in ce waya za a yi samu irin haka. To ni ban da wai wani ƙarya ko kuma wani kuri ko wata izzar zan yi wai ni tunda Allah ya mun wata dama wai ni ba zan yi abu ba. Ni dai wanga abun dai naka son yi mun alƙawari mu damben kwana 4 ko 5 din da shiya kullum mu haɗu mu yi. Ni kai ya raga man.
Sarki yana cewa shi har gobe sarki ne.
Na.
Kai kuma ka ce ba a sarki biyu ko shi cikin filin wasa ne wai ba a sarki biyu.
Ni abin da To ai mun yi To ai tsaya ka ji. Ai mun yi Sokoto. An ka wannan ya ce ai ƙarya ne, babu sarki, ba a sarki biyu.
Yan Sokoto.
Ɗan Sokoto. Na nuna mai sarki nake, Allah ya bani nasara.
Ka nuna cewa kai ne a sarkin.
Sannan aka kawo mun dogon kyallu, na nuna mai cewa sarki nake. Aka kawo mun dogon mai takwasa, na nuna mai cewa sarki nake. To ni yanzu ba san wai wani magana wai sarki ba. Ni matsalar ta tun da ci dan masarauta ba mu taɓa dambe nan ba. Sannan ban taɓa zuwa Gwagwalada tunan da Allah ya halicce ni. Da na bar nan babu inda zan je in ba Gwagwalada ba. Ni ina son in yi tela ya can sai ya ɓace man. In ya ɓace man na tabbatar da ya kai na ni ba na da sarki ne. Kuma duk gurin da ba san ɗan dambe iri ne ba yanzu. Babu ɗan dambe iri ne wallahi, duk kame kame da yi na banza ne. Ko ba gane ba. To amma wai magana a ce wai ni in kowa na tsoro ne shi bai kamata ma ya magana ce ni na
Kwalliya ce ka ji tsoro ba shi ba.
tsaya in dambe ai an taɓa zuwa ana cikin yin damben. Allah ya kawo mai lalura ya je gida, sai in ce tsoro ne a tsoro ne kai. Allah kawo mai lalura mahaifiya ta wata laya je gida.
Ai shi haba Shi cewa ne taɓarya kaga a lokacin kuna da can baya hina da taɓarya, ya ga lokacin ya ɗaɗɗora shashen yaka daga baya kuma ya aje taɓarya.
Ai da an kai mun magana Shanyawa. Tsaya.
Ina zuwa, bari in sauka mana.
Don Allah, don Annabi.
Bari in sauka.
Ai kai kana cewa shanya yana kamar kana so kai wani abu, kai ma kana ciki ne.
Ba wai ina son in wani abu.
Shanyawa a bige kai bilan.
Ni ba ni cikin kowa.
Ka gane?
In ya bige In ya bige ka kamar ya shanya ka.
Bigewa kuma kai haka.
Lokacin da yana taɓarya na ai lokacin ne yake samun nasara a kanka.
To.
Da ya aje taɓarya kuma ka kama samun nasara a kai ne, ko ba haka ba? Yanzu kuma ya ce tun da ya ɗauko taɓaryar nan gaba ɗaya ka ji tsoron taɓarya ka wuce abinka.
Na gudu. To.
To ai kowa gidan da ita
Yanzu abin da ka so gane, da taɓarya da mahaifiya, wa a gaba?
Mahaifiya.
To sai in tsaya don taɓarya banza, taɓarya da ba mala'iku a cikin ta ba, don bana ba.
Yanzu dai sarauta, bari dai mu takaita wannan tattaunawa. Yau dai mutanen duniya waɗanda kuke sauraron mu a wannan filin da muka yi yau, za ku bambanta, ko ba haka ba? Za ku gane waye gwani, waye sarki a gidan damben ciyaman Dan Malikin Argungu, saboda yau za a buga wannan damben. A masoya, ku sa idon ku gani, ku za ku raba mana wannan gardama.
Yawwa.
Sarki, me za ka rufe mana da shi?
Ni babu abin da zan rufewa da shi bayan in wa masoya fatan alkhairi. Sannan ina roƙon Allah Ubangiji, wannan damben za mu yi, Allah ka sa babu to mashi, babu karaya, babu faɗa.
Waɗan ma dai in ya zo ana iya yi da tunda wurin nema ne.
A kai da Garkuwa ai yanzu ba zancen ba zancen faɗa.
Wai misali ai Shi na nace.
Faɗan ma naku na nema ne ai.
Yawwa.
Bai kamata wani supporter ne ke sa baki ne ciki ba.
Amma insha Allahu za mu yi lahiya, za mu kwashe lahiya insha Allah. Kuma mutanen Ogere irin gudunmuwar da suka bani ina jin daɗi. Saboda in ni shigo gidan damba ina jin daɗi. Masoya suna nuna ma ina da ƙauna. Ni ka san an ka nuna man ƙauna, to ni ban iya ba. Ƙaunar da suka nuna man wani bi nika sa abubuwa na
Da ana ganin Ogere kamar gidan Garkuwa ce. Amma ana ganin kamar ka ƙwace mai.
A ni ban ƙwace mai ba, ci da an ka kama hannun an ka yi.
A'a, akwai dalili.
Ya faɗa ma.
Akwai dalili. Irin yadda nake ganin masoya suna
Matsayina a wurin shi. Tambayar da za ka yi masa. Da Garkuwa ne in ya zo garin nan. Fa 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 fa. Gana aka shine zakara, shine was. To yanzu idan Ali ya shigo garin nan ya taushe Garkuwa, ya aka yi haka?
Ni ma abun da nake gani kenan. Bayanin da nake yi kenan, amma shi ya ce ba haka ba ne. Shi bai ga masoyan da Allah ya bashi ba.
Wannan daga Allah ne.
To ai ka yadda.
Abin da so ka gane, ni masoyi duk inda zo zan zo in bashi hannu. Zan je in gaida mutane.
Shi bai ya ganin.
To ban sani ba gaskiya.
Ha, ka sani ka.
Wallahi ba Ai, ba A ban gane ba ni to irin tau.
Tunda ka ce kai kana yi kuma to ai kana gani ne gidan dambe kana gani A cikin gidan damben ba ganin yadda yake rayuwar shi.
Ai, kowa da irin karatun da yi. Ni ga gano ilimi ina zuwa in gaida mutane, mu yi wasa da dariya da jama'a. Ko ba gane ba kuma Ban sani ba wallahi.
Amma shi bai. Mu takaita nan. Sarki, sai dai mun haɗu a gidan dambe ya jima.
Mu ne ke
Babu damuwa.
Mun haɗu, sai mun haɗu gidan dambe.